Assalamu alaikum. To, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin namu na Crypto News Hausa na yau. A yau muna ranar Alhamis, 20 ga watan Jun, shekara ta 2024. Mai gabatar muku da shirin sunana Nura Abdullahi, inda yau ma ni ne zan ja akalar shirin. Sai dai kafin mu tsunduma a cikin shirin, muna da buƙatar mai kallo ya yi mana like, ya subscribe, ya sharing, ya danna mana ƙararrawa domin bunƙasa tashar da kuma bunƙasa shirin da kuma samun sababbin update. To, ina yi wa kowa da kowa barka da sallah, kuma ni ma ina jiran nawa barka da sallah ɗin. Inda a yau za mu kawo wato muhimman labarai da suka shafi kasuwar tun daga wato makon da ya gabata har zuwa wannan mako. To, da farko za mu fara da labarin da gidan jaridar Cryptopolitan suka kawo wanda ya shafi wato gida Najeriya, inda wato a ranar Juma'ar da ta gabata shugaban ƙasar na Najeriya, wato Alhaji Ahmed Bola Tinubu, ya tattauna da darakta na Federal wato Bureau of Investigation, wato FBI kenan, wato na Amurka, inda wato ake tunanin sun tattauna ne a kan abin da ya shafi wato ma'aikatan nan na Binance da suke tsare a Abuja, inda wato kusan dai da bayanai na zaman da ya fita, wato fa shi shugaban ƙasan sun zauna ne a kan wato ƙarfafa wato alaƙa na faɗa da cyber crimes da kuma terrorism a ƙasar ta Najeriya. Inda kuma wato daga bisani dai ga nan rahoton da ya fita, inda wato a wani hannu guda kuma muka ji labarin cewa ba da jimawa ba, a kuma ranar Juma'a ɗin 14 ga watan Jun ɗin wato fa ta shekara ta 2024 nan, muka ji labarin cewa wato fa gwamnatin Najeriya ta yi watsi da wato tuhumar da take waɗannan ma'aikata na Binance ɗin guda biyu, wato wannan mai suna Tigran wato Gambaryan da kuma wato ɗayan ma'aikacin nasu, wadda kusan aka saki labarin, wadda kuma har yanzu wato wannan hukumar dai ta wato EFCC, wato Economic and Financial Crimes Commission ta Najeriya, kusan wato har yanzu dai ita wato akwai zaman da za a yi wato a ranar 19 ga wata, wadda a jiya aka zauna a kotu, wadda kuma wato da yau 20 ga wata shi ma za a sake zama a kan ita kuma nata tuhumar ta ita wannan hukumar ta EFCC da take waɗannan wato ma'aikatan na Binance guda biyu, wadda dai kusan wato wutar da wato 'yan majalisu wato na Amerika suka kunno dai wato Joe Biden, da alama kusan wato an ɗan sanya baki a kai. Wato muna fatan kuma a warware don ci gaba da services na Binance a ita gida Najeriya ɗin. Sai kuma nan inda wato Cryptopolitan suka kawo labarin cewa wato fa Donald Trump, wato ɗan takarar shugaban ƙasa kuma tsohon shugaban ƙasa na Amerika, wato fa ya bayyana wani bayani a wajen kamfen wanda ya faranta wa mutane rai, inda ya bayyana cewa wato fa shugaban ƙasan nan fa na yanzu, wato Joe Biden, wato fa yana faɗa da cryptocurrency, wadda amma ya bayyana cewa idan har ya samu nasara, shi wato Donald Trump zai kawo ƙarshen wato wannan faɗa da cryptocurrency da Joe Biden yake yi. Wadda dai bari mu je mu saurara mu ji da kunnenmu daga gare shi, mu ji bayanan nashi. To, ga bayani daga bakin wato shugaban wato Donald Trump.
I will end Joe Biden's war on crypto, and we will ensure that the future of crypto and the future of Bitcoin will be made in America. We're going to keep it right here, and a lot of it's going to be done right, right?
Kamar yadda kuka ji, wato wannan shine bayanin da wato shi Donald Trump yake yi wato a wajen kamfen nasa, wadda kusan wannan wato idan ya yi nasara babban nasara ce ga kasuwar cryptocurrency. Sai kuma nan inda Decrypt Media suka kawo labarin cewa duk da wato yanayin kasuwa, ga yadda wato Bitcoins kusan ya zuba kuma Toncoin ya motsa, wadda wato gaming tokens kusan dai suke ta motsawa. Sai kuma nan inda wato wani babban nasara da wannan wato Telegram game in ya samu, wato Hamster Kombat, inda wato ya samu nasarar samun sama da players wato miliyan 150 a faɗin duniya, wadda wannan wato babban nasara ne sosai sosai. Sai kuma nan inda wato wannan kamfanin na MicroStrategy, wato mallakar Michael Saylor, wadda kusan wato bit shine wato kamfani da ya fi kowane kamfani yawan Bitcoin a duniya, inda wato ya sake ware dala wato miliyan 500 Don sake kwasan wato Bitcoins, wadda a yanzu wato suna holding na Bitcoin sama da 214,400. Sai kuma nan inda wato fa UW Lane wato fa kusan an sake hacking na wannan decentralized finance protocol ɗin, wadda kusan a satin da ya gabata aka yi hacking nata sau biyu, wato wannan shine na biyu ɗin, inda aka yi nasarar wato sama da sata ta dala miliyan 19 wato da 300,000, wadda wannan kusan babban abin baƙin ciki ne. Sai kuma nan inda wato wani analyst yake hasashen cewa wato fa Frankfurt wato Stock Exchange wato suka yi hasashen cewa akwai yiwuwar wato Ripple ya motsa da wato kaso 20, inda ake tunanin zai kai dala 10. Sai kuma nan inda wato fa wannan ƙungiyar ta agaji ta duniya wato Red Cross, amma wato ta yankin wato Ingila, wato fa yanzu ta bayyana cewa za ta ke karɓan wato Bitcoin da Shiba Inu da kuma Ripple wato a matsayin tallafi, wadda ga wanda yake so ya ba da tallafi zai iya biya da Bitcoin, kuma su ma za su iya ba da tallafi da shi wato Bitcoin ko Shiba Inu ko Ripple ɗin da sauransu. Sai kuma nan inda wato fa an yi burning na Shiba wato burn wato fa a wata katafariyar exchange ta Indonesia, wadda wannan babban nasara ne. Sai kuma nan inda wato wani wato ɗan majalisa na wato America yake bayyana cewa wato fa ya siya wannan coins na Velodrome, wadda daga bisani wannan coins ɗin ya motsa ya ba da riba. Sai kuma nan inda wato wannan kamfanin na stable coins wato Tether wato USDT sun saki wata wato fake dollar tasu wato stable coins, wato wanda aka yi backing nata da gold, wanda sunan wannan wato stable coins ɗin shine wato AUSDT, wadda an yi backing nata da gold ne. Sai kuma nan inda wato fa Decrypt Media suka kawo labarin cewa wato fa wannan mai matsantawa harkan cryptocurrency a ƙarƙashin wannan hukumar ta Security and Exchange Commission ta America mai suna wato David Hirsch, wato head na crypto asset da kuma cyber unit department na wannan hukumar, wato fa ya yi murabus daga mukaminsa, wadda wannan ya sa ake ta farin ciki, ake ganin wato kusan wannan ɗan samun wato za a ɗan ƙara samu a sha iska a cikin kasuwar. Sai kuma nan inda wato fa wannan ƙasar ta El Salvador tana shirye-shirye da shawarwari na buɗe wani wato private Bitcoin investment bank a ƙasarta don ƙara faɗaɗa abubuwa da ya shafi wato tattalin arziki na ƙasar, wadda kusan wannan ƙasar ta El Salvador kusan wato sukan sanya kuɗin gwamnatinsu a cikin Bitcoin, wadda kusan dai sukan samu riba sosai sosai. Sai kuma nan inda wato fa top 10 altcoins da za mu kalla a wannan satin, duk da faɗuwar kasuwa da kaso 4, wadda kusan duka kasuwar ta zuba, kusan abun babu daɗi, wadda wannan tun farkon mako ne wadda ya kamata mu sanya shi, ba mu sanya ba sai yau ɗin, wadda akwai Toncoin, akwai Shiba Inu, Notcoin, Pepe, akwai Jasmy Coin, akwai Byte, akwai wato Realio Network, akwai Bond Shiba Swap. Waɗannan su ne dai wadda za mu sanya ido. Sai kuma wani babban nasara da wannan kamfanin na wato Nvidia ya samu, inda ya zama wato coins na ɗaya, wato ya zama kamfani na ɗaya, sorry, wato kamfani wato mafi value a duniya, wadda ya wato ya kere kamfanin Microsoft, wadda a baya kusan bai fi wato irin wata ɗaya ba, bai ma kai ba, wato ya kera wannan kamfanin na Apple, wadda yanzu kuma ya kere kamfanin na Microsoft. To a nan muka kawo ƙarshen shirin, na gode, a huta lafiya, sai an ji mu a cikin wani shirin.